Allah madaukakin sarki ya ce wato daga nan saman duniya ka tafi wato sama, ka je sama ta ɗaya, tafiya shekara 500. Daga sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu, tafiya shekara 500. Daga sama ta uku zuwa sama ta huɗu, tafiya shekara 500. Da sama ta biyar zuwa sama ta shida, tafiya shekara 500. Da sama ta shida zuwa tafiya sama ta bakwai, tafiya shekara 500. In gada za ka samu shekara 3,500, ko ba gaba ne? To daga sama ta bakwai zuwa Sidratul Muntaha, shi ma kamar yadda aka fara daga sama ɗin nan haka. Ga Sidratul Muntaha ka je, sai ka je wal bahril masjur, sai ka je shi ma kwatankwacin wannan tafiyan da kai daga ƙasa zuwa sama ne. Daga bahril masjur sai ka je wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma izin samaniya, wanda suke ɗauke da fila na al'arshin Ubangiji, su mala'iku ne guda takwas, suna riƙe da fila na Ubangiji. Kuma a kogin yana saman duniya ne fa, yana saman duniya, a sama ta bakwai, Sidratul Muntaha, shine baharul masjur din a wurin yake. Ai shi yasa Iblis ya ce to tunda Allah yana da al'arshin shi akan ruwa, sai Iblis ya ce to ni ma tunda haka ne, ni ma zan yi al'arshi na akan teku. Sai je al'arshin sa, ma'ana sai je ya palace din shi akan teku. Shi yasa Turawa suke bincike, suke ganin wato palace din Iblis yana Bermuda Triangle, haka waɗansu suka ce. Duk da dai abun nan, abun da ya faru zamanin Annabi Sulaiman dan Dauda, an tambaye wani aljanni baya zuwa assembly. An tambaye Ifritu min aljinni. Ifritu min aljinni ya zo ya gaya ma Annabi Sulaimana, ya ce a Annabi Sulaimana, mu ka samu mu kula da aljannu, mu shugabancin aljannu, kuma ni na daga cikin manyan aljannu, amma akwai wani aljanni baya zuwa da wuri. Kullum in an zo an taru da safe za a faɗa ayyuka, za mu raba ayyuka, to aljannin baya zuwa, sai zo very late. Sai ya ce to amma Sulaimana, ka Annabi Sulaimana ka kira shi ka tambaye shi. Aka kira aljanni, sai ga aljanni ya zo. Sai Annabi Sulaimana ya ce to kai ina ka je, ina kake zuwa baka, in baka gaya mana ba za mu hukunta ka. Yana zazzara ido.